الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To muna dai tafa ne akan batu da yake mai kama da zancen zuci. A sati da ya wuce mun yi inda yake wai hakiya nafsu ta arnina anil akhirati wa hiya muqbalatun alai. Kina gudun duniya, kina gudun lahira, lahira kuma ita ce take fuskantar ki. Wa taqbilina ala duniya, kina fuskantar duniya, kin kama duniya. Wa hiya mu'aradatun anki, ita kuma tana baki baya. Duk da ka kwana ɗaya ka fita kake tun daga zo daga duniya, to kana yanken tiket ne na barinta kullum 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 kullum. To idan mutum ya makali duniya, to yana ya kama mai barinsa, ya rabu, ya guje wa mai tunkararsa. Yanzu yana barin duniya ne yana tunkarar lahira, to kuma bai aikin lahira, yana aikin na duniya yake so shi. To shine yake kawo batu na yanar yake cewa ɗin nan, ya ce to ki tuna da wata rana wanda shafi na 49, an lura ya faro daga na 48 ne karatun. Ya ce to ki ji tsoron fahadiri ya miskina, yake miskiniya, ki ji tsoron yau ma'alallahu ta'ala fihi ala nafsihi, ranar da Allah maɗaukin sarki ya saba laya a ciki a ƙashin kansa. In aka ce an saba laya, kamar mutum ya yi rantsuwa, Allah ya rantsuwa cewa Allah ya tarku fihi abdan amarahu fi dunya wa nahahu, ba zai taɓa raga wani bawa ba a nan duniya wanda ya umarce shi ya hane shi. Ma'ana mutumin da ya rayu kai shekarar takalibi, to ba sani ba sabo, in ya shiga lahira Allah sai ya mata tambaya akan abin da ya ce a yi da abin da ya ce a bari. Ka gani ko? Hatta ya sa'aluhu an amalihi daqiqihi wa jalilihi, sai ya tambaye shi aikin da ya yi da daqiqihi mafi kankantarsa, wa jalilihi da mafi girma, sirrihi wa alaniyihi, na ɓoyensa, wa alaniyatihi da abin da yake ɓoye. Fanzuri, to yanzu ki tsaya ki duba, bi ayyi badanin taqifina baina yaday Allah, da wani jiki za ki tsayu gaban Allah ke nafsu a abin nan baina yadayil jabbar, da wani jiki za ki tsaye gaban Allah maɗaukakin sarki mai ƙarfin iko. Wa bi ayyi lisanin tujibina, da wani harshe za ki amsa in Allah ya miki tambaya, in ya ce sai ya yi tambaya. To shine nan muka yara zango satin da ya wuce. To yau inda za mu tashi ne, falyakun nadhurki ya nafsi ila duniya, ya kasance dubanki a duniya ya ke nafsu i'tibaran wa'azi ne. Ya zama wankin kalli duniya, ya zama muke kina mata kallon wa'azi. In kai ka gina gida bes, farko abin da ya zo zuciyarka ya kaddara ma, oh Allah da bai iko, bisa ni'imar Allah dai gashi ya sa na gama gina gida, har mun sa rana tarewa, bisa izinin Allah ko da mu za a tare, ko sai dai iyalinsa tare, ko sai dai ma sista an ta tare a ciki ta auri wani brother su zauna a ciki, ko ya rinka biyan ta haya, ko kuma soyayya ya sa ta ce ta bar masa kuɗin hayar. Kai ka gina kayan gaba. An lura? In an riga an mutu ta samu wani brother ana soyayya, har ya ce to nawa zan rinka biyan kuɗin hayar gidan, tunda na gado ne na magada, kina da tumini a ciki, ƴaƴanki suna da shi. Sai ta ce haba hibbi, an lura, haba my love, hatta kai ne ka gina fa, amma hatta manta da kai. To in ka gina gida ka rinka tuna wannan, in ka sayo kayan gado da gadon da ka kawo da sauransu. Allahu akbar. Yanzu a yawan Allah ya ɗauki wannan ne gashi haka akalla ba ƙasar ba zai iya kai wajen shekara 15 ana amfani da shi. Ƙarshen ta ni kuma ba zan ƙara kwana 15 ba. Yanzu ina mutuwa na ɗaya kayan ta za ta yi ta ajiye, da ta fita daga ta kaba ta samu wani masoyi sai ta aura, kuma ta je ta tare da shi da wannan kayan na da na saya. To duka rinka kawo irin wa'annan. To shine abin da yake taɗi cewa ya kasance nazarinki a duniya i'tibaran wa'azi ne, wa sa'ayki laha idraran, kai komo a tafi a yi kafinta, a yi POP, a yi gini, a yi dako, a sayo yalo a sayar ya ƙare, a je a saro tumatiri, duk ya zama wannan kana yi ne ba dan ka tara ko ka tara duniya ko ka dawo a duniya, a ya zama kana yi ne ittiraran, larura ce ta sa. Inda ba dan larurar kar ka zama mabaraci ba, Ka zama ɗan maula, to da ba za ka yi ba. Ita kuma maula Allah bai so ya zama kana tashi ne ka nema saboda iddirari. Kamar yanzu wani kaga yana matashi ko bai damu ya wayi gari bai da ko kwandala ba, sai wata in zai yi wata guda bai da ko sisi ba zai damu ba. Amma da an ce mutum ya kawo sista gida yaji ya to yanzu in ka gan shi ya tafi nema, me ya tafi da shi nema? Iddirara. Yanzu akwai nauyi a kansa. Wa ya ɗora masa nauyin? Yawwa. Amma in mutum ya auro mace, wa ya ɗora ma nauyin ka ci da ita? Allah ne ya ɗora ma nauyi. To in ka tafi neman abin da aka ci da ita, me kake? Saban Allah, bautar Allah. Yawwa, to ittiraran kenan. Ka gani? Haka nan idan aka sa ma ciki, ko in za ka ci abinci aka ce ka ci na halas, in ka tafi neman halal ɗin da aka ci a bakinka, wa ya ce ka nemi halal? In ka tafi neman ta, me ka tafi? Ittiraran kenan. An lura? Sai ya zamo kin mai da nema shine sa'ayi, ya zamo ittiraran ne. Ka gani ko? Wa rafdiki laha kuma ikhtiyaran, ya zamo kuma a sakin duniya ya zamo ikhtiyaran ne, kina da zaɓi ne kika batta. Misali yanzu kai ne kana da kamfanoni da gidaje da kuɗaɗe, sai mutum ya amsa kiran malam Zakzaki ko sai hukuma ta ce to mun ji kai yanzu malam Zakzaki yake bi, to ko ka bar shi ko a rushe wancan babban kamfanin naka. Ne ce wannan kuma ruwanku, in kun rushe ai ba ni kuka rusa ba, ko kai kaza ko ai kaza. An lura? Ikhtiyaran, kana da zaɓi ne ka bar duniya ba dole ba. Kun lura da wannan abin? Yanzu misali kamar yadda nake cewa farkon gwagwarmaya, duk wani ɗan uwa, kamar lokacin da za a zanga-zangan nan ma na kawo wannan batu da nake cewa ba yunwa ce ta sa muke harka ba, muke fita har ake harbin mu ake za ga baraza ya yi kwalliya ya gyara gashinsa tsaf, ya sa kaya masu kyau, an fita muzaharar maulidin annabi, ko muzahara wani ya ci zarafin manzon Allah, ko muzaharar Ƙudus goyon bayan Falasɗina, ko muzaharar Ashura tana tiya manzon Allah juyayin abin da ya daɗe yana yi dangane da abin da ya shafi ƙadiyya ta mazlumiyata a Abi Abdullahi al-Hussein da sauran wasu abubuwa. In ka fita a zo a buɗe mana wuta a karkashe mu, wani ma shago ya rufe ya tafi, ya je wajen aikin banza, haka suke cewa an kashe shi a banza. An lura? Duk wannan abin tun muna yi ana cewa aikin banza ne. Wasu sun ce wai jihadi, wai shari'ar musulunci za a gaba, har a rinka zala wai yaushe ne za a yi jihadin nan ne? An lura? Yaushe ne za a yi jihadi din? Haka suka rinka faɗa. An lura? To sai zama tana cewa wancan lokaci na baya mutum yana da wadata za a ƙwace, yana aiki a gurin aiki, ko ka bar gwagwarmayar addini ko ka bar aikin nan, sai ce ya haƙura da aikin. La haula wala quwwata. Ikhtiyaran. An lura? Ba wai abin ya kaman sadakar buzu ko wai ya leƙa rijiya da kuɗi a jihu sai suka zuba wo ya ce sadak sadak. To wannan ikhtiyari ne. Inda yana haka nan in ya ce zai aka ce masa fi sabilillah, ai kila ya ce ma Allah baka haƙuri ko yanda irin yanda ake kawo buzu. Wata rana yayan mu nan ne haka da mai rasuwa muna karatu, yake kawo mana misali da abin da ya shafi buzu. Ya ce wani buzu ne wata rana yana tallan kanwa, yana talla da kayansa na talla da yake sayarwa, yana kan raƙumi. Ciwon ciki ya ƙulle shi, sai ya zamo aka gan shi yana ta birgima. Sai aka zo aka gan shi, sai aka zo a cikin kayansa akwai kanwa. Sai aka ce ai ciwon ciki ne ma ke damunsa. Aka ce to tun daga kanwa nan a ɗiba a jiƙa masa. Sai aka ɗan ɗebi kanwarsa aka jiƙa, da ta jiƙu sai aka bashi ya sha, sai ciki ya sauka, ya zama ciwo ya da babu. Ya haɗa kaya ana sannu, ya ce yawwa. Ya haɗa kayan zai tafi, sai yake tambaya, sai ya ce da waɗanda suka zo suka jiƙa maka kanwa, a bani kuɗin kanwa na. Kun lura? Wa a bashi kuɗin kanwar da aka jiƙa masa ya sha? Ai ta sayarwa ce shi ai. Saboda haka yana ciwon ciki, ai ya san da ita ɗin yake jiƙa saboda ta sayarwa ce. Amma tunda sun jiƙa mata su biya shi. Ko yanzu kaga mai irin wannan zai bar duniya ikhtiyaran? To ikhtiyari shine a nan gun misali ne nake kawo mana cewa idan mutum ya in duniya za ka kakkaɓe hannunka daga duniya, ka kakkaɓe ta bisa ikhtiyari, zaɓin ka ba dan dole ba. A gani ko? Yanzu idan mutum ya ce shi yanzu Ya yi bara'a daga siyasa, ya yi wa gwamnatin Najeriya tawaye tunda an ƙara man fetur, yanzu abinci ya yi tsada, an yi kaza kaza, wallahi tallahi shi ba ruwansa da waɗannan mutanen. Yanzu Allah zai bi. To tambaya, lokacin da ya faɗi wannan man, inda za a ce an dawo da man fetur 500 ko shinkafa kwano 250, 'yar gwamnati 300, ya za a yi wannan mutumin? Cewa da haba ko da na ji, alhamdulillah, ma yau sai mai da wilayar tasa. To mu kuma tun shinkafa tana 200 kwano, tun tana 150 ma muke gwagwarmaya. Ga mu har yanzu muna yi, tashinsa kuma bai sa mun canza ba, saukarta kuma ba ta sa mun canza ba. An lura? To haka ake son imani sariri ya zama Allah kake wa abin da fi shidda warraka, a cikin tsanani da kuma abin da ya shafi a yalwa ta arziki. To shine a nan yake kawo mana mutum warafaduka laha ikhtiyaran, juyawa duniyanka baya zama kana da zaɓi ne, ba wai dole ce ta jawo ba. Juya jahiliya baya zama kai ne da zaɓinka ne, ba wai tilas ce ta sa ba. A gani ko? Wa talabuka lil akhirati kuma ibtidaran, ya zama neman ka da lahira ibtidaran, kana yin sa ne kaman gobe, kaman yanzu zaka mutu, yana ibtidaran. Wala takuni mimman yu'jizu an shukuri ma utiya ko uta. Da yake yana magana ne da nafsu nafsu, kake kasance mimman yu'jizu an shukuri ma uta, kake kasance daga cikin waɗanda suke gaza godewa abin da aka ba su, baiwar da Allah. Yanzu aka haɗa cikin muna da lafiya, muna da hankali, ko al'alal aƙalla a matsayinmu na musulmi mabiya mazhaban Ahlul Baiti, kuma muka kasance a ƙasa wadda Allah ya tayar da mai kira a dawo zuwa ga tafarkin Allah, shi ma ni'imar Allah ne. Kar ka kasance daga cikin wanda ba zai iya gode wa wannan ni'imar ta Allah ba. Yaya ne gode wa ni'imar Allah? A bi shi, a yi abin da yake so a yi, ka zama yadda yake so ka zama. In kai aka san haka, to baka gode wa Allah haɗa ka da ya da mujaddidi na zamanin ka ba. Daga nan sai ka ɗauka kuma da duk wani sauran ni'imomi shi ma. Kar ka zama daga cikin waɗanda sai kasa gode wa Allah bisa ni'iman da ya yi musu kowace iri ce. Abin nan, wa yabtagi ziyada, ya ci gaba da neman daɗi kuma fi ma baƙiya na abin da ya wanzu. Wayan hannasu, yana hana mutane, walayan ha walayan ta shi kuma baya hannuwa. Ma'ana ya san ya buɗe baki ya ce jama'a a ji tsoron Allah, amma shi bai jin tsoron Allah. Ya san ya buɗe baki ya ce jama'a mu rinƙa yawan sadaka, shi kuma bai yi. An lura? Sai ya ce wa'lami, ke ki sani ke nafsu, annahu laysa lid-dini iwad, addini bai da masanya. Ka gani ko? Addini bai da iwadi. Iwadi yanzu za ka iya ba da ₦1000 ka ce dala ya mun biyar biyu, iwad kenan. An lura? Ko in baka dala ka canza min da naira, ko in baka saifa ka canza min da naira, iwad za a samu. To me za a baka ka canza da addini? Demokuraɗiyya? In dai addini ne, wannan addinin da Allah ya zo da shi babu misalin sa balle ka canza. Wani ya zo ya ce maka bar gwagwarmayar musulunci, in dawo me? Kawai ka zo kawai ga jagaba ya jawo mu, ka ga APC kawai a ta fesa ma kuɗi, ka ta gina gidaje gandama gandama, a saya ma motoci manya manya. Ya wannan motocin manya manya da gidaje, ka yarda ka ba da addinin ka a baka su? To addini bai da iwadi. Sai ya ce kuma wala li imani badalun, imani shi kuma bai da masanya, ma'ana canji, badal. Kana mai imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wilayata aminu dama shine imani. Imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wannan taslimi sunansa. A gani musulunci. Amma ka hada da wilayata aminu mutum da haka Allah ya ce haka manzo Allah, to sanan ne ka zama mumini. To ka gayan wa za a kawo ma bayan Allah da Annabi da Ali?
Kai musu taslimin da kai wa Allah da Annabi da Ali. Akwai? Ka canza yanzu, ka haƙura da Allah, ka haƙura da Annabi, ka haƙura da Ali. Wai yanzu a Najeriya wa za a baka ka haƙura da Malam Zakzaky? A Kano wa za a baka ka haƙura da Malam Turi? To babu. To yi kenan. To shine abin da ake nufi, imani bai da badal. Yace fatta idiki wa aztu ya nafsi, ya ke nafsi, bi hadhihi al-mau'iza, da wannan wa'azi da ake ki wa'azu, wa qabli hadhihi an-nasiha, ki karɓi wannan nasiha. Fa inna man a'rada anil mau'iza, duk wanda ya kauda kai daga wa'azi, fa qad radiya bin nari, ya yadda da wuta. Duk wanda kaga ya kauda kai daga wa'azi, to ya yadda da ya shiga wuta ne. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Ka gani ko? Sai ya ce kuma rabbi lima hashartani a'ama, sai qala kadhalika atatka ayatina ko ayati fa kadzabta biha wa kadhalika al-yawm, ay fa nasita haka, wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka ayoyin mu suka zo ma sai ka share musu, shine nasita. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma mun share ma ba mu san da zaman gaba. To shine abin da yake cewa wanda ya bijire wa wa'azi radiya bin nar, yana gwada ya yarda da ya shiga wuta. Yace wa ma araki biha radiyatin, ke kuwa ke nafsi dina na san baki yarda da ki shiga wuta ba, wala laha wa'iya, kuma na san baki ma waye da wuta din ba, balanta ne tunda tana duniya ke sani wadda ba a bakin komai take ba. A gani ko? Fa in kanat alqasawa tamna uki an qabulil mau'iza, idan bushewar zuciya ta take hana ki karɓar wa'azi, fasta'ini alaiha bi dawami tahajjudi wal qiyami, ki nemi taimako a kanta da dawwama a wajen tahajjudi da qiyamul laili. Kun lura da wannan magana? Fa in lam tazal mu'rida, in har hakan dai zuciyar taki bata gushe ba, tana kaucewa, tana kin wa'azi, fa bil muwadhabati ala siyami, to yanzu ki kama yawan azumi. Fa in lam tazal ala haliha, in bata canza zane ba, fa bi qillatil mukhalatati wal kalam, to ki guje wa yawan shiga jama'a da yawan surutu, a rinka zaman wahasha, mutum ya rinka gefe a gefe yana ta ibada. Fa in lam tazal kama hiya, in har dai hakan bata canza ba daga yanda take, fa bi silatil arham, to ki kama sada zumunci. Duk wanda ka san kana da ƴan uwa wanda an daɗe ba a sada zumunci da su, ka rinka kai masa ziyara. Wal lutfi bil aitam, ka zama mai tausayin marayu. Fa in lam tazal, in hakan ma bata canza ba, fa alami, to ke nafsu ki sani anna Allah qad taba'a ala qalbiki, to Allah ya yi blocking din zuciyarki. Wannan fassara da tana da wahala, amma yanzu tana da sauƙi. Taba Allahu ala qalbiki, Allah ya yi blocking din zuciyarki. Idan mutum ya yi blocking ɗinka a number ka ko account ɗin Facebook, in ka tura masa sako zai gani? Balanta dai shi gwana tun da shi ne ma ya blocking ɗinka, ba batun ma ya ce zai turo maka da sako. To idan Allah duk zuciyar da Allah ya blocking ɗinta, wannan abu da ya fito daga ita ba ma wajen Allah yake ba, ba yi da alaƙa da ita. Ka gani ko? To shine abin da ake nufi, in har duk wannan matakai da ya kawo kiyaye baki canza ba, to ki sani ke nafsu Allah ya yi blocking ɗin abin da ya shafi zuciyarki. Ka gani ko? Wa aqbala alaihi, ya kulle, an san kulle shi ma da ake nufi na wancan block. Wa annahu qad tarakamat zulmatun dhunub, haƙiƙa duhun zunubi tarakamat ta hauhawa ala zahirihi, a zahirin ita zuciya, wa batinihi da batini. Fa watsini nafsiki ala nari, saboda haka tun nan ki kira kanki da ƴan wuta, shine fa watsini nafsiki ala nari. In ke kin zama haka, to tun nan kenan in ana neman aka ce ina dan wuta, ki miƙe kawai ki ce ke ce. Fa watsini nafsiki ala nari. Faqad khalaqa Allahu aljanna, faqad khalaqa Allahu aljannata wa khalaqa laha ahlaha. Allah ya halicci aljanna, ya halitta mata ma'abutanta. Wa khalaqa an-nara, ya halicci wuta, wa khalaqa laha ahlaha, ya halitta mata kuma ma'abutan zamanta. Wa kullum, kuma kowane miyassarun lima khalaqa lahu muyassirin, mai jin sauƙin aikata aikin da zai kai shi Gidan da ya dace da shi ne kowa. To ke mun ga alama kin fi jin sauƙin aikata aikin da zai kai ki wuta. To tun nan ki zaɓa. Kamar misali wani hadisi da manzon Allah ya san kila wani ana ya ce ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ila wani ya ce wannan magana ta ci karo da ayar Qur'ani. Amma kafin wannan me aka ce? Sannan da hadisin da manzon Allah yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da gangan yana sani. Me ya ce? Fal yatabawwa maq'adahu minan nari aw bin nari. Tun nan ya zaɓi inda zai zauna a wuta, shi dan wuta ne inji annabi. An lura? To kaga ai wannan hukunci ya riga ya wuce. To shine, to saboda haka sai yake cewa ɗin nan ya halicci wuta, ya halanta mata mutanenta, ya halicci aljanna, ya halitta mata mutanenta. Fa in lam yabqa fiki majalul lil wa'di faqnati min nafsiki. Idan yanzu ba wani fage na wa'azi da ya rage miki, duk abin da aka kawo, to yanzu ki yanke a ƙashin kanki. Wala taqnati min rahmatillah, kada ki yawwa a gani ko faqnati min nafsiki wala taqnati min rahmatillahi. Yace ki yanke a ƙashin kanki kalmar wala taqnati min rahmatillah. Can da Allah ya ce kaku ebe tsammani daga rahama Allah, to ke baki ana. An lura wanda ya kai wancan mustawa a shakawa, to shi ba shi cikin wannan ayat da aka ce wala taqnatu min rahmatillah. Kuma falqanutu ɗin nan kabiratun, shi kuma yanke ƙauna kabiran yana daga cikin kaba'ir. Zunubi yana daga cikin kaba'ira, yanke ƙauna daga rahamar Allah. An lura? A gani ko? Sai ya ce na'udhu billahi minha, muna neman tsari da Allah daga yanke ƙauna daga rahamar Allah. Fala sabila ila alqanut, babu tafarki wajen yanke tsammani, wala sabila kuma ila raja. Yanzu ke baki da naman yanke tsammani, baki da naman kuma sa ran Allah zai miki rahama. Yanzu tana tsakanin al'amru bainal amraini. Kar ki yanke tsammani da rahama Allah, kar ki sa rai Allah zai miki rahama in wannan abin da aka kawo na baya haka kike ke abin da ya shafi nafsu. Domin yanke tsammani da rahama Allah kabira ne, kuma muna neman tsari daga kaba'ira. To saboda haka babu tafarkin ki zamo qanut, kuma wala sabila ila raja, baki da hanyar da zaki raja'i ma'a insidadi turqi. Matuƙar dai wannan hanyoyi naki na ittisali da Allah suna nan a dode. A gani ko? Insidadi turqi a alkhairi alaiki, matuƙar wannan hanyoyi na alheri suna dode a ga magaki. Yace fa inna zalika igtirarun, wannan rudu ne, walaysa bi raja. Idan mutum yana cikin wancan mustawa, in yake cewa Allah gafurur rahimun ne, to aka ce to wannan ba raja'i sunansa rudu, rudu, rudu mutum yake ya sa rahaman Allah, alhalin ko tafarkin da za a samu rahaman Allah ma bai bi ba, ko bai buƙatar ya bi ta. Ka gani ko? Shine to shine yake cewa kamar wanda yake cewa wai na gani ko dan komedi ne, ko yanzu abin ka shiga aljanna ga wata Tinubu ya ce wallahi fitowa zan ko ta da hayaniya a aljanna. Me yasa ya ce zai tada hayaniya a aljanna? Saboda yana ganin Tinubu ya cika sharaɗi na kar a gan shi a gidan muminai in bai canza ba. In yi tada hayaniya ce ai bayan ka baro duniya, a ai Tinubu gyaruwa yayi, la ilaha illallah, ai kaza kaza, kaji kaza kaza, kaji kaza kaza, ya gina makarantu, yayi wane ne, duk dukiyoyin nan, duk wani ɗa da yake a Najeriya Tinubu sai da ya bashi biliyan goma goma. Yace yana neman al'umma su yi masa aikin gafara, daman duk dukiyar ƙasa ce ya sace. Ya ce oh, ai ban san ya haka ba. An lura? Ai ban san ya haka, yi kenan. Amma dai duk da hakan ya, duk da shi dai a lokacin ya. To ballantana ma wanda suke wannan dama-dama ɗin, to ai wannan damar ba sa samun ta. To shine, to sai ke cewa fanzuri, an lura, yanzu ki tsaya ki duba al'ana yanzu, hal ya akhudhuki huzunin ala hadhihi musiba, wannan musiba da Allah ya rufe, Yanzu baki da hanya, baki ba dama ki yanke tsammani, kuma ba dama ki sare, domin sa ranki da rahama Allah tunda baki gama hanya ba rudu ne. Yanzu abin da ga ma'auni ɗaya da ya rage miki shine kawai ya saura a gurin ki. Ki tsaya ki ga wannan halin da kike ciki na Allah ba shi ba ke, ke ma ba ke ba shi. Shin abin nan a ya akwai ki huzunin, kina bakin cikin hakan? Ala hadhihi musiba, wannan musiba allati ibtuliti biha, wadda aka jarabce ki da ita ko kika jarabci kanki da ita. Wahal tasmahu aynaki bidam'atin, idan ki tana yin kuka saboda wannan musiba da ke ciki? Fa in samihat faqad baqiya fiki mawdi'un lirraja. In har idan ki tana kuka saboda halin da kike ciki, to yanzu akwai saura, akwai kanshi kanshin rahama da imani. Fawadhibi ala niyaha, ki dage da shashsheka, ita ce niyaha, wal buka'i, da kuka na wayo Allah har ajo daga wani waje a ce me yake faruwa. Wastaghi bi arhamar rahimin, ki dinga shashsheka kina kuka kina ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Washtaki ila akramal akramin, kuma ki kai kuka zuwa ga mafi karamcin masu karamci. Waye wannan? Akramal akramina inda Allahi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akai masa kuka, ina ma ba neman taimako. To nan an ce akai kuka zuwa ga akramal akramina, mafi karamcin karramammu a wajen Allah. Wa admini alal istigasa, kuma ki dawwama ki nace wajen kamun kafa. Wala tamilli, kake yadda ki kosa, kake gaji. La'alla Allah yarhamu da'afak, Allah zai dubi rauninki. Tabbas Allah zai dubi rauninki. Waya gituki, kuma ya yi miki, ya cece ki. Abin da ake cewa da gau, kamar lokacin in ana cikin fari, an lura ba ruwa, shuka ta fara abin nan yaushi, an bar da tsammani ana ganin shi kenan damuna ta kada mu. Rana ɗaya gaji aka tafka roƙo Allah, hadiri ya haɗu aka zabga ruwa. To irin wannan ruwan mai kau da fari shi ake kira da giyas. An lura? To yanzu ke kina cikin fari na imani, kina nema Allah ya, kina istigasa ga Allah. To idan wannan waya gisu ki nan Allah ya dubi rauninki, ya sauka miki da wannan ruwan na liɗufinsa, sai ya zama an sami kin canza. An lura? To shine waya gisuki. Ka gani ko? Kamar wancan ruwa na fari na zahiri, to sai a miki ruwa na imani. Fa inna musibatiki, domin musibaki qad azumat, ta girma, wa buliyatiki, kuma bala'in da kike ciki qad tafaqamat, ta kambama. Kun san mun yi tarakamat a baya ko? Ta hauhawa. Nan ma tafaqamat shi ma iri ɗaya ne, amma nau'i ne na kowane abu ne yake shi larabci zaka ji ana a komai zaka ji ana kawo nau'in sunan abin, zaka yayi kama da wannan abin da aka yi. In aka ce tukunya ta tafasa, ya bambanta da shayin nan ya yi ɗumi a Hausa, amma duk nau'in zafi ne. To da tarakamar da tafakamar duk nau'i ne na hauhawar abu. Wata madiki kuma ƙadi tsala, sannan kuma tsawon lokacinki a wannan yanayi ya tsawaita. Waƙadin qata'at minki alhiyal, duk wasu dabaru sun yanke miki, kamar da abin da Bahaushe yake cewa duk ƙarya ta ƙare. Wa zahat anki kuma ilal, duk wasu dalilai kuma sun gushe gabarinki. Fala mazhab wala matsalab, ba wata matafiya, babu wata manema, wala mustagas, babu wani gurin neman maceta, wala maharab, babu gurin gudu in an tsorata. Maharab ɗin nan fa iyaya farhabun, Allah ya ce in kun ji tsoro ku gudo wajena. Haka ni ko? Wala manja, ba matsera, wala malja, ba mafaka, illa ila Allah, sai ga Allah subhanahu wataala. Haka ni ko? To nan za mu yi da zango ya so ya dan izo, amma karatun ne a jone. Falyakun nadhniki ya nafsin ila duniya, duban ki zuwa duniya ya kasance itibaran wa'azuwa ne. In ka ga mutum mai kuɗi ka kalle shi ka ce, oh, kaga wannan ya gina gida ɗazu da kai muka yi misali ko? To yanzu ya kalle ce, oh, kaga wannan ba Allah ya gina gidansa tsaf. A gani an ce ko sati ɗaya ya rage zai tare sai ya rasu. An lura? Sai ka ce to kaga ba duniya kenan. In ma ka tsaya kana neman ta, in ka ce sai ka gama gini, ba ma lalle mai ma in ka gama ginin ma a Ce ka shiga ciki ba, to sai ya zama hadar. Na san gidan can da muke haya a ciki, wanda ya gina shi, gini aka yi na gani na faɗa. Sayan labule ya je a babur, za a sa gobe za a tare, sai mota ta take shi. Tarewar da ba a yi ba kenan. Sai matan ne suka tare, suka yi takaba a ciki. Da suka fita takaba aka yi raban gado. An lura? Suka tafi suka yi aure, ne dai a yi haya a gidan a rinƙa ba su kuɗi. An lura? To haka. To ko yanzu in ina zaune zan tsaya in kalli gidan nan in ce, ya Allah, wannan bawan Allah ba wani laifi ya yi ma ba ya gama gidan nan ka ɗauke shi. Lokacinsa ne ya yi. Mu kuma ba wani abu muka yi ma ba na gwaninta, ka ba mu ma lokacin mu ne bai ba. Sai in samu wasu ƙarfafan addu'o'i, sai in yi in ce Allah ka kai masa ka ce daga wanda ya zauna a gidansa yake haya. Haka nake masa. Sai in ce Allah, wannan abin da zan karanta ka kai wannan ba Allah wanda ya gina gidan nan, shi bai taɓa kwana a ciki ba. Ka ɗauke saboda cikar alƙawari naka. To yanzu sai iyalinsa ne ake bai kuɗin haya. To sai in samu wata addu'a mai kyau sai a yi, sai in ce Allah ka kai masa a madadin ka ce masa daga wanda yake haya a gidan nan da ya gina ya baro. Za masa manyan abubuwa na masu muhimmanci daga Annabi Muhammad da Imam Ali da Sayyida Zahra. Saboda al'amarin akwai ban, to kaga wa'azi kenan. To ka wa'azta da irin wannan. Wata rana mu ma idan Allah ya kawo tamu, ba mu sani mu ma ginawa za mu yi kan mu tare, in kuma Allah ya tsara ma har mu bar duniya ba za mu gidan mu ba sai gidan dai da kowa yake da shi, kabari. Wata rana wani yake cewa kai ba kai gida ba ne yanzu, ba za ka sai fili ba. Nace fili tun yaushe Allah ya saya mu. Kamar ya ce imana, sai dai ban san ina ne ba. An lura? Amma fili ai kowa yana da shi. Inda dai za a ɗan kwakwala a kwantar da kai ai. An lura? To kaga kamar irin wa'annan. To hazar kenan, in ka kalli duniyar wani sai ta zama maka wa'azi. Ka gani ya gama gini tsaf zai tare, sai ya zama tana cewa kuma Allah ta'ala ya ɗauke abinsa. To irin wannan shine abin da ake nufi ka riƙe shi i'tibara. Wa sa'ayuka laha, kai komo ɗinka a ciki ittiraran buƙatuwa. Yanzu kaman haka wanda wancan ya gina lafiyar salau zai tare. In ka tashi kai ma kana fafutuka, ka sai fili, ka sai bulo, kana gini. In kana gini a matsayin ka na wanda ka san wancan, me kake kaddara kanka kai ma? Lalle ne in ka gama ginin ka tare, to shine kai ma kana yi ne ittiraran, saboda dai tunda dai shi muhallin nan laruri ne na rayuwa, bari dai a gwada in an samu ɗin za a yi. To za mu gwada mu ce za mu ɗan gina da sauransu, amma ma tare ba mu tare ba. In mun bashi Allah ka sa waɗanda za su zauna a ciki ya zama zaman su ya fi alherin zaman mu a ciki. Ko baka lura ba, kamar irin wannan, kamar mutum in ya tsaya ya dube ka yanzu, kamar misali mutum in bai san Ahlul Bait ba, sai ka ziyarci Imam Hussein ka ce a kai masa ladan a gidan da ya gina aka yi ta. An lura? Ko ka kai aikin abin da ya shafi Ummu Daud, ko ayyuka dai na Ahlul Bait, ko raya da Lailatul Qadari, ko salatin Annabi, ko karatun Qur'an nan duk kai ka ce Allah ka hada da mai gidan nan da ya gina ya rasu nake zaune a ciki, shi yanzu yana cin, a ce masa daga wanda yake haya a gidan da ya gina. Ai sai ya ce da Allah da gara ma. Allah da kasan Allah da irin wannan abin da zai ba ya ce gara ma shi da bai zauna ba. To shine irin wannan. To kuma wannan ba ƙaramin jin kai ba ne. Yace fata'ibi ya nafsi bi hadhihi al-mau'iza, ya ke nafsi ki wa'aztu da wannan wa'azi, wa aqbali hadhihi an-nasiha, ki wannan nasihohi. A kamar na tsallake, kamar na tsallake an shukuri ma yawwa. Yace wala takuni mimman yu'jizu an shukuri ma uta, kar ki shiga cikin wanda yake gaza godewa abin da Allah ya mabaiwa da shi, wa yabtagi ziyada, ya nemi daɗi kuma. An lura, yana neman daɗi kuma bai gode na da ba, aga an samu matsala. Amma mutum in ya Allah ya ma baiwa ka gode, to ko baka ce ƙara ba Allah ya ce la in shakartum la azi. Amma in mutum kuma wala in kafartum, to rashin godiya kafirci ne. Eh, kafirci ne. Kafirci, eh, kafirci ne. Yasa muka ce ma gurin in ka ji an ce kafiri, ba wai yana neman kowane kafiri ko bai iman da Allah, a'a, butulci kawai in kai Allah shi ma ya zama abin da ya shafi kafirci. Akwai gun da an zo kafirci za a fassara shi da butulci, akwai kuma inda za a fassara tsagwaran sunan kafirci. To shine yake cewa wa alami ki sani annahu laysa lid-dini iwad, addini bai da abokin canji musaya, Iwadi. Ka gani ko? Addini sunansa addini, ba demokuraɗiyya, ba imani shi kuma bai da badali. An lura, babu canjin Allah, ba canjin Annabi Muhammadu, ba canjin Ali. Shikenan iya imanin. Babu in kuma mutum yana da irin su, to ya zo da su. A gani ko wani ya karɓe ma ya sa ka haƙura da su, ya ce dalla ka manta da wani Allah da Muhammadu da Ali. Kamar jawabin Malam Yakubu, Allah ya ƙara masa lafiya, na maulidin nan ko da ya batun wani baturen Ingila da ya rubuta takarda ranar 10 ga watan abin da ya shafi wannan Rabiul Awwal din. Ya rubuta wai kuma ya ɗora a sama duniya da ana gani. Baturen Ingila ne babba, ya ma faɗi matsayinsa a Ingila, Malam Yakubu. Sai yake cewa wasu ba su da matsala da musulmi. Abin da suke matsala da shi shine musulunci da Annabi Muhammadu. Ko ba ku lura ba? Su ba su da matsala da musulmi. Abin da suke matsala da shi shine musuluncin, gundarin musuluncin da kuma Annabi Muhammadu. La ilaha illallah. To ku duba ku gani fa. To ka gani? To kuma magana ce cikin magana. Ka gani? Yanzu misali gwamnatin Najeriya ta ce ita ba ta da matsala da abin nan shi yan shi'a ko? Ita matsala da shi'a, shi'a Zakzaky, kamar da El-Rufa'i ya ce ko? Da Zakzaky ba su da matsala da yan harka, amma suna da matsala da gundarin ita harka din da El-Zakzaky. To ya kaga suna da matsala da mu. To haka wai bai da matsala da musulmi, amma suna da matsala da musulunci da Annabi Muhammadu, saboda musulunci yana musu mamaya, kuma sun riga sun kashe kansu da suka kago batun demokuraɗiyya, kowa yana da dama ya bauta abin da ya ga dama. Sai yanzu ga 'ya'yansu na sai musulunta suke. Saboda haka wai za su yi doka ta hana musulunta all a duniya. Musuluncin ya isa ga an lura. To kuma ba san lokacin su masu ma ya riga yi ba. Suna nasa, Allah na nasa. Wa yamkuruna ma yamkuru Allah wallahu khairul makirina. To ka gani fa irin wayannan abubuwa jama'a. To kaga wancan da ya ce suna da matsala da Annabi Muhammadu, za su zo a rinka daga sunan Annabi Muhammadu? To da mun sunan isho din hana ayi maulidi. Ka gani ko? Mu zauna ta ci barkace, mai ta kaɗe kaɗe, ai rawa gala, ai waye, wani ma yana kallon gala, ai kamfen ɗin siyasa, ai waƙoƙin siyasa ya rinka ji. Amma da ya ji waƙen ya ba Annabi ana cewa lale marhaba da ma ake ce to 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 yan bid'an nan sun fara bid'a. To dan wancan mai matsala da Annabi Muhammadu din ne da musulunci. An lura? Tun zaka wani abu suna yi, amma in da aka ce da Annabi a ciki ya ce su ba ruwan da wani abu, wannan ai shirka ce. To da Allah abin da ba Annabi a ciki kuma ya sunansa? In ka ce Annabi an ce shirka, to abin da ba annabin kuma a ciki shi kuma ya sunansa? To kuma duk suna tare da wannan abin da ba annabin a ciki. To Allah ya tsare mu da bata cikin abin da ya shafi musulunci. Ake cewa, yake cewa a abin nan ki wa'azu da wannan mau'iza wa aqbali hadhihi nasiha, ki karɓi wannan nasiha. Fa inna man a'rada an al-mau'iza, duk wanda ya kauda kai ga wa'azi, fa qad radiya bin nar, ya yadda ya shiga wuta. Wa ma araki biha radiyatun, ki kuma bana jin kin yadda ki shiga wuta. Wannan yana zance da zuciyarsa ne. Wala laha wa'iya, ba ma ki sanya take ba balanta ne. A gani ko? Fa in kanat al-qasawa tamna uki an qabulil mau'iza, idan bushewar zuciya ce take saki kin karɓar wa'azi, fasta'ini alaiha bi dawamit tahajjudi, ki nemi taimako akan wannan bushewar wajen dawwama da tahajjudi raya dare, wal qiyami da qiyamul layl. Fa in lam tazal mu'rida, in hadda hakan dai bata gushe ba tana mai kauda kai da kin wa'azi, fa bil muwadhabati ala siyam, ki dage da azumi. Fa in lam tazal ala haliha, in haka dai bata canza zane ba, fa bi qillatil mukhalata, ke ku giji mukhalata da mutane, wal kalamu da yawan zance. Fa in lam tazal kama hiya, in dai hadda haka dai bata canza yanda take ba, fa bi silatil arham, ki sadar da zumunci, wal lutf bil aitami, da tausayin marayu. Fa in lam tazal, in duk wannan ma bata canza ba, fa alami anna la qad taba'a ala qalbiki, to ki sani Allah yayi blocking ɗinki, Allah yayi blocking ɗin zuciyarki, wa aqfala alaiha, ya sa kulli, wa annahu qad tarakamat zulmatu dhunubi, domin duhun zunubi tarakamat ta hauhawa ta kambama. Shine tarakamat ɗin ne muku magana a can gaba da aka ce tafaqamat, wannan kuma tarakamat. Kaga duhu shine in yayi yawa sai a ce tarakamat zulmatu dhunub, duhun zunubi ya hauhawa ala zahirihi, a zahirin zuciyar, wa baɗinihi da baɗininta. Fa watsini nafsaki ala nari, kin gani ko?
Kin yan takantar da kanki a wuta, ma'ana kin mai da kanki yan wuta. Faqad khalaqa Allahu aljannata wa khalaqa laha ahlaha, ya halicci aljanna Allah kuma ya halatta mata ma'abutanta. Allah ka samu daga cikin ma'abuta aljanna. Wa khalaqan nar, ya halicci wuta, wa khalaqa laha ahlaha, ya halatta mata ma'abutanta. Allah ka tsare mu. Wa kullum miyassarun lima khalaqa lahu, ko kuma miyassarun lima khalaqa lahu, kowa mai jin sauƙin yin aikin zuwa inda aka halicce shi dan nan ne. To Allah ka sauwaƙe mana, ka hore mana aikin aljanna. Fa in lam yabqa fiki majalun, in baki da wani sauran fage lil wa'azi na wa'azi, faqnati min nafsiki, to ki yanke a ƙashin kanki ke, wala taqnati min rahmatillahi, kar ki yanke ɗebe tsammani daga rahmar Allah. Fal qanutu kabiratun, domin yanke tsammani daga rahmar Allah yana daga cikin kaba'ir minan kaba'iri, na'udhu billahi minha, muna neman tsari daga kaba'ira. Fala sabila ila alqunut, ba dama mutum ya ce ya yanke tsammani, kuma wala sabila laki, ke ba ki da dama a gare ki ila raja'i, ki sa rahmar Allah har wala yau. Ba za ki ce ke kin san wata zaki ba, ba za ki ce kuma Allah gafurur rahim ba ne ba, a'a, ai baki ba hanyar ba gafurur rahim din. Ma in su da turqil khairi alaiki, tare da dodewa hanyoyin alheri a gare ki, a ce ki ce Allah gafurur rahim ne, ina ina ina. Fa inna zalika igtirarun, rudu ne saran aljanna a wajenki, walaysa bi raja'in, ba raja'i ba ne. Fanzuri, ki tsaya ki duba al'ani yanzu, hal ya akhudhuki hudunan ala hadhihi, in kika ga wannan matsayi ki tsaya da ki auna kanki, kina jin zafi, kina jin haushi, bakin ciki ya same ki akan haka, ala hadhihi masiba, wannan musiba ta kasanto Allah ba shi ba ke, ba ke ba shi, allati tuliti biha, wadda kika jarabtu da ita. Wa hal tasma'u aynaki bidum'atin, kuma ki dubi idan ki tana zubar da hawaye saboda hakan, saboda kin san Allah ba shi ba ke ba ke ba shi. Fa in samihat faqad baqiya fiki mawdi'in lirraja, in idan ki tana kuka saboda haka, to lalle akwai sauran bigire na sa rai tare da ke. Ka gani? Fawadimi ala niyaha, ki dage da shashsheka, wal buka'i, da kuka mai wanda ake kwarma kuka, wastagithi bi arhamar, ki ninga istighathi ya giyathal mustaghithin ya arhamar rahimin, washtaki ila akramal akramin inda Allah, ki kai kuka wajen mafi karamcin masu karamci a wajen Allah, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi. Wa admini alal istigasa, ki dawwama wajen kamun kafa, wala tamilli, kake kosa, la'alla Allah yarhamu ra'afiki, Allah ya waiwayi rauninki, waya gifiki, ya yi miki abin ya karɓe ki. Fa inna musibatuki qad azumat, domin musibarki ta girma, wa baliyatiki, bala'in da ke ciki kuma qad tafaqamat, ta hauhawa. Kun ga duhu aka ce tarakamat, bala'i kuma aka ce tafaqamat, ta hauhawa. Ka gani ko? Wata madiki, jan lokaci da kika yi, qad tsala, ya tsawaita, waƙadin qata'at minkil hiyal, duk wasu dabaru sun yanke, wa zahat ankil ilal, duk wasu dalilai ba su tare da ke, fala mazhab, saboda ka ba hanya, wala matsalab, ba maneman hanyar, wala man mustaga, ba gurin kamun kafa, wala maharabu, ba gurin gudu. In za ka gudu gurin wa za ka? Allah. To Allah ya ce ba shi ba ka ba ka ba shi, to ina mutum zai je? Kuma ya ce mana wa iyaya farhabun, ku yi wajena, a gani ko? To shi kuma wancan an ce ba shi ba shi. Wala manja, babu matsera, wala malja, babu mafaka, illa ila Allah, sai ya zuwa ga Allah madaukakin subhanahu wataala. To Allah ta'ala ka dafa mana wajen tabbatuwa akan abin da kake so, ka bar mu bayan jagoran Musa Ibrahim Zakzaki ya fizahullah, ka yaye mana kunci na talauci da ake fama da shi, wannan barazana ta rayuwa. Allah mun kawo ƙarar ta wajenka, wannan barazana da ake fama da ita a rayuwa, khususan a Najeriya, a musamman arewacin Najeriya. To Allah mun kawo ƙarar wannan barazana ta rayuwa, wannan miyagun azzalumai. Allah maɗaukin sarki kai mana hukunci tsakanin mu da su da gaskiya, ka taimaki Malam Zakzaki ka ganar da wannan al'umma hadafin Malam Zakzaki, su zo mu gudu tare mu tsira tare. Ma'asalata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli.